Yace wannan watan kawai ka san na tilawatul Qur'an, karatun Alqur'ani ne, wa it'amut ta'ami, da ciyar da abinci ga marasa ƙarfi. Kuma yanzu alhamdulillahi garuruwan musulmi duk duniya in Ramadan ya shigo wa'annan su ne abubuwan da suke yi ƙari da in ka ƙara da sallar dare. Kuma za mu zo mu ji zantukan wasu magabata game da sallar dare. Don haka Ibn Shihab Zuhri ya ce idan watan Ramadan ya shigo ba komai ake ba, masu misali abin da ake fi ba muhimmanci, abin da ake fin ƙarfafawa shine ya kasance karatun Alƙur'ani da kuma ciyar da abinci. Dama shi kan watan Ramadana watan Qur'ani ne, shahru Ramadana allazi unzila fihi alquran, watan Ramadana da aka saukar da Alqur'ani sukutum a ciki. Kuma Annabi sallallahu alaihi yana yawan karatun Alqur'ani cikin Ramadan. Annabi sallallahu alaihi wasallam mala'ika Jibril yana saukowa da shi su karanta Alqur'ani kowane Ramadana, ya gaya mai an shafe wannan ayat, ga hukuncin wannan ayat, a sa wannan sura bayan wannan sura. Don shi ga malamanmu na duk duniya idan Ramadan ya zo sai a tsaye da karance-karance na ilimi. Wani na karantar da Sahihul Bukhari, wani na karantar da Sahih Muslim, wani na karantar da sai a kuma Qur'ani. Kai ma ka yi ƙoƙari ka samu naka rabo na karatun Alqur'ani cikin wannan watan mai albarka. Magabata akwai mai khatma kullun, akwai mai khatma cikin kwana 3, akwai mai khatma watan ya sauke Qur'ani kullun, wani cikin kwana 3, wani cikin kwana 10 ya sauke so uku kenan, wani wanda ya yi mafi karanci so ɗaya a wata. Don kada ka yadda wannan watan ya ƙare baka cikin masu karatun Alƙur'ani, baka cikin masu zuwa ka saurari tafsiri ne daga malamai, ko a rediyo ko a talabijin ko a duk wata kafa da kake iyawa. Duk sauran ilmoma ana aje su ne a dukufa a Qur'ani. Ibn Shihab ya ce wa it'amu ta'am, da ciyar da abinci. Watan wannan wata ne da ake sadaka sosai. Hadisi ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya fi kowa baiwa, baiwa ce tana karuwa cikin Ramadana lokacin da yake haɗuwa da mala'ika Jibril su yi karatun Alƙur'ani. Kaga baiwa ta ciyarwa tana da alaƙa da karatun Alƙur'ani. Ci lokacin Annabi sallallahu alaihi azumi ya fi baiwa akan iska wanda aka sako wanda yake samar da komai. Don haka gwamnatota suna da Ramadan feeding centers, ɗaiɗaiku masu kuɗi su ma suna Ramadan feeding a gidajensu ko a wani waje, suna iya haɗa kuɗi su yi. Kana iya gayyatar mutum ɗaya gidanka kai ma ka samu dai wani rabo na ciyarwa a cikin Ramadana. Allah ya ba mu ikon karatun Alƙur'ani da sadaka a cikin Ramadana da ciyarwa kamar yadda Ibn Shihab Zuhri ya ce. Sai mu haɗu a shiri na gaba, shiri na huɗu, da zancen wani daga cikin magabata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.